Bismillahirrahmanirrahim. Aljani ya taka wuta. Babi na 5. Na san abin da kake tunani, in dai don wannan ne kada ka damu kanka, domin babu wani aljani da ya isa ya taɓa min baƙona, ballantana kuma masoyina. Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, ka yi ƙoƙarin riƙe alƙawari Nuraddini, domin ba na son mai karya alƙawari, kuma daga yau ba za ka sake ganina ba cikin mummunar siffata ba ta farko, na yi maka alƙawarin hakan. Amal ta ce sannan sai ta miƙe ɗan ƙaramin ɗan yatsanta na dama ta ce tana murmushi, mu ƙulla. Nuraddini ya miƙa ɗan yatsansa suka ƙulla alƙawari. Sannan sai Amal ta cire ɗaya daga cikin zoben zinariya uku da ke hannunta, ta kama ɗan yatsansa ta sa masa zoben ta ce, daga yau in kana son ganina sai ka murza wannan zoben, za ka gan ni na zo, sai dai kuma ina son ka sani cewa ba na zuwa da goshin magariba, ba kuma na zuwa da asuba, don haka kada ka murza zoben a waɗannan lokutan, don ba za ka gan ni ba. Sannan kuma babu wani aljani da ya isa ya taɓa ka in har kana da wannan zoben, ko ni da na baka shi ka fi ƙarfina, ni ma daga wajen mahaifina na gaje su, guda uku ne, daman ga shi nan na baka ɗaya, ka kula da shi da kyau, kada ka sake ka bai wa kowa, domin yana da matuƙar amfani da daraja. Mahaifina ya taɓa rantsewa ya ce duk ɗan adam ɗin aljanu suka taɓa ya haukace ko ya nannaɗe, ma'ana sassan jikinsa suka shanye, to da zarar an jiƙa masa zoben nan a ruwa ya sha zai warke, kamar ma wani abu bai taɓa samunsa ba. Sannan kuma in har kana tare da zoben nan, babu wani aljani da ya isa ya taɓa ka, ko da kuwa ni ce, kamar yadda na faɗa ma tun farko. Ta yi shiru tana jujjuya kanta a kan kafaɗarsa, tana mayar da numfashi. Gobe sai mu haɗu da kai a nan kamar wannan lokaci, sai mu tafi na kai ki wajen mahaifina, domin ya daɗe yana damuna a kan na samo miji, to ga shi na samu. Amal ta miƙe tsaye ta dubi Nuraddini zaune ta ce, rufe idanuwanka. Cikin mamaki sai Nuraddini ya bi umarninta, a lokacin ne ya ji ta ce, to Nuraddini sai goben kenan Allah ba mu alheri, kana iya buɗe idanuwanka. Buɗe idanuwansa ke da wuya sai Nuraddini ya gan shi zaune a kan gadonsa cikin mamaki, sai ya yi sauri ya tsurgo daga kan gadon yana waige-waige, domin a tunaninsa Amal ce ke son ci gaba da wasa da hankalinsa. Nuraddini ya dubi sauran gadajen da ke ɗakin, sai ya ga duk abokan kwanansa ne waɗanda ya sani kwance suna bacci abinci. Ya leƙa tagar ɗakin, sai ya hango farfajiyar makarantar kamar dai yadda ya santa. Cikin mamaki sai ya dawo ya zauna a bakin gadon, sannan ya rufe idanuwansa da tafukan hannayensa. Nuraddini ji yake kamar ya farka daga wani mummunan mafarki. A daidai lokacin ne ya tuna da zoben da ta bashi. Cikin gaggawa ya dubi ɗan yatsansa. Tabbas zoben na nan yana sheƙi. Nuraddini ya murza zoben. Menene kuma? Amal ta sake bayyana a cikin daren, sanye da doguwar rigar bacci tana murmushi. Ɗakin ya game da tattausan ƙamshin turare. Ko ba ka jin bacci ne na zo na taya ka hira? Ta ce da shi tana murmushi. Nuraddini ya juya ya dubi sauran yaran da ke kwance a ɗakin, suna ta sharar barci. Gabansa na faɗuwa yana ta addu'ar Allah ya sa kada wani ya farka ya ganta a ɗakin. Kada ka damu da su, ai ba za su iya ganina ba, ba kuma za su ji hirarmu ba. Ko da wani ma a cikinsu ya farka, to a kwance zai ganka kana bacci. Tana gama faɗin hakan sai ta jefe shi da tattausan murmushi ta ɓace. A washegarin ranar a can ƙofar makaranta misalin ƙarfe 12 na rana, Musa mai gadi ne ke ta jayayya shi da wata kyakkyawar yarinya da ke tsaye a gabansa. Ka ce da shi Badawiyya ce ke son ganinsa. Ta ce da shi cikin ƙaguwa, ai ba faɗar suna ne wahala ba, abin da nake son ki gane shi ne, neman mutum ɗaya cikin dubban ɗalibai cikin wannan uwar ranar mai kamar ta tashin alƙiyama ba ƙaramin aiki ba ne, mai gadin ya ce. Badawiyya ta ƙule sannan sai wani tunani ya zo mata. Nan da nan sai ta juya ta dubi direbanta wanda ke tsaye a jikin motar, ta ce da shi, ɗauko min jakata. Cikin sauri direban ya tura hannunsa ta cikin buɗaɗɗen gilashin tagar motar, ya laluba kujerar baya ya ɗauko wa Badawiyya jakarta. Badawiyya ta buɗe jakar sannan ta ɗauko 'yan wasu adadin takardun naira 50-50 ta ce da mai gadin, ga wannan ka sha ruwan sanyi, amma don Allah taimaka ka nemo min shi. Ai dole ne tunda kin ba da maganin rana. Mai gadin ya ce yana rawar jiki. Yaya ma kika ce sunansa? Nuraddini Abubakar, Badawiyya ta ce. Mai gadin ya ruga da gudu ya nufi cikin makarantar.
Zuciyarsa tana mai mamakin abin da ya haɗa wannan kyakkyawar yarinya mai kwarjini ga ƙarfin mayen ƙarfen kuɗi a tattare da ita Da wannan watsattsen shaiɗanin yaron Nuraddini. Abin da ya faru a daren shekaran jiya ya tambara Nuraddini a duk faɗin makarantar, kai har ma cikin gari. Ɗalibai kuwa har ƙanana 'yan aji ɗaya babu wanda bai san shi ba, domin ko yau aka kawo ɗalibi makarantar sai an ba shi labarin Nuraddini. Ba a daɗe ba sai ga mai gadin sun dawo tare da Nuraddini, sanye da kayan makaranta farare da koriyar hula. Nuraddini ya dubi Badawiyya cikin mamakin abin da ya kawo ta, bayan kwanansu 3 kacal da rabuwa, tabbas ba lafiya ba. Amma ga mamakinsa, sai ya ga tun daga nesa Badawiyya ta fara yi masa murmushi. "Wallahi Nuri, tun da ka taho ba na iya barci, tunaninka ne ke damun zuciyata. Shi ya sa na ce ba zan iya ba gara na lallaɓi direbanmu ya kawo ni na gan ka. Yanzun ma ka ga ko sani ma ba a yi ba a gida." Nuraddini ya dubi abar ƙaunarsa cikin mamaki, so da ƙaunarta suka daɗa kwarara cikin zuciyarsa. "Kina nufin abin da ya kawo ki kenan kawai ki gan ni?" Badawiyya ta yi murmushi sannan ta gyaɗa kai ta ce, "Ai ya wuce kawai Nuri, domin tun da ka tafi nake mafarkinka, wallahi darling, duk inda za ni da kai nake yawo a zuciyata. Gaskiya ni dai ina ganin da ka gama sakandare za mu yi aure, ko na sami damar ganin ka kullum a kusa da ni. In ka shiga jami'a ma kake tafiya da matarka." Nuraddini ya fashe da dariya. "Lallai kam kin yi dabara. Kin ga na ji daɗin zaɓen kala-kala a can jami'ar. Na ji an ce wai can ne gidan mata." Badawiyya ta harare shi ta ce, "Ka ma fara mana." Ta ɗan yi shiru, kana ta dubi ɗan yatsanta ta girgiza kai ta ce, "Ko da yake ma dai na san maza ba ku da tabbas. A ina kuma ka samu wannan kyakkyawan zoben? Wata ce ta baka?" Badawiyya ta ce tana murmushi. To sai dai kuma, a lokaci guda murmushin da ke fuskar Nuraddini ya suɓuce daga fuskarsa, gabansa ya faɗi. "Au, mene ne na wani ɓata rai, don kada na ce a bani? To duk abinka sai na karɓi zoben nan. Aƙalla dai in na dube shi yake tuna min da kai, ya ɗauke min kewarka." Nuraddini ya yi shiru yana duban ta cikin taraddadi da fargabar abin da zai biyo baya. Lokaci guda kuma maganar Amal ta faɗo masa. "Kada ka rabu da zoben nan, domin yana da matuƙar daraja da amfani ga bil'adama." To amma ai Badawiyya ma masoyiyarsa ce, kuma ta yi masa wahalhalu da dama a rayuwarsa. Duk da yake dai haɗuwa ɗaya kawai suka yi da Amal, amma ta mayar da shi mai arziki. Tun safe yake kashe wa abokansa kuɗi, da ya sa hannunsa a aljihu sai kawai ya yi ta zaro kuɗi. Kai duk abin da ya yi niyya idan ya sa hannunsa a aljihu sai ya ɗauko. To ko ma dai mene ne ai Badawiyya ita ta fara wahala a kansa kafin kowa. Kuma ya san Badawiyya mai iya ba shi ranta ne ma da tana da iko. Ga shi kuma dama tun da yake bai taɓa yi mata komai ba, sai son da yake yi mata. Daman kullum abin da ke damunsa kenan. Badawiyya na yi masa wahala amma shi bai taɓa yi mata komai ba. Haƙiƙa in har akwai wadda ya dace ya yi wa kyautar zoben to Badawiyya ce. "Tunanin me kake yi ne?" Badawiyya ta katse masa tunani. Nuraddini ya yi firgigit sannan ya ce da ita, "Tunanin babu wacce ta dace da zoben nan nawa sai ke nake yi." Badawiyya ta yi murmushi ta miƙa masa ɗan yatsanta cikin farin ciki. "Don Allah sa min shi Nuri darling, wallahi ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba." Ashe kuwa ta faɗi gaskiya, don ba za ta taɓa mantawa da ranar ba, sai dai kuma hakan ba ta faru ba sai bayan shekaru 2. Nuraddin na zare zoben daga ɗan yatsansa sai ya ji gabansa ya faɗi ras, amma duk hakan bai hana shi sa mata zoben ba. "Na gode Nuri, yau ka ƙara tabbatar min da cewa kana ƙaunata." A can gefe guda bai fi taku 3 daga inda suke ba, Amal 'yar sarkin aljanu ce tsaye tana kallon su, cikin ƙunar rai da takaici, idanuwanta a kan Badawiyya, sai dai kuma babu wanda ke iya ganin ta a cikinsu. Bayan tafiyar su Badawiyya sai Nuraddini ya juya ya koma cikin makarantar, jikinsa a sanyaye. Ga mamakinsa sai ya ji kamar tsirara yake. Lokacin da ya shafi ɗan yatsansa ya ji babu zoben. Haƙiƙa ya yi kuskure, ya faɗa wa kansa. To amma ai hakan da ya yi adalci ne, domin ya daɗe yana tunanin ranar da zai saka wa Badawiyya abin da take yi masa. To sai ga shi yau ya ba ta maganin sharrin duk aljanin da ke duniya. Wannan tunani shi ya sa shi ya ji ɗan daɗi a ransa. Nuraddini ya nufi ɗakin su, duk kuwa da cewa lokacin tashi bai yi ba. Ga mamakinsa sai ya ji duk baya jin daɗin jikinsa. Lokacin da ya kai ga jerin ɗakunan kwanansu babu kowa a gurin, sai jefi-jefin leburorin makarantar nan da can suna 'yan share-share. Nuraddini ya wuce kai tsaye zuwa ginin ɗakin kwanansu, ya buɗe ƙofar shiga.
Sannan sai ya yi turus ya tsaya lokaci guda kamar wanda ya faɗa cikin fasassun bulon ƙasa cikin duhun dare. A zaune a kan gadonsa, sanye da rigar alharini fara irin ta alfarma, ƙamshin turare na tashi daga kyakkyawar surarta. Amal ce 'yar sarkin aljanu. Fuskar ta murtuk babu walwala kamar an sassaƙo daga dutse. Saurayi Nuruddini ya dubi Amal 'yar sarkin aljanu cikin kaɗuwa, gami da salati da sallallami cikin zuciyarsa, domin da ganin fuskarta ya san laifin da ya aikata ne ya kawo ta. Ka bani mamaki Nuruddini. Wallahi ban taɓa tsammanin za ka fifita wata 'ya mace a duniyar nan fiye da ni ba. Yanzu Nuruddini adalci kenan na baka zobe na mai daraja mai amfani, amma ka ɗauka ka ba da shi ga wacce bata san darajarsa ba. Ta yi shiru tana dubansa, sannan sai ta ce a sanyaye, ƙaraso ciki ka zauna mana, ni babu abin da zan yi ma, domin na mallaka ma zuciyata, na kuma yi alƙawarin ba zan cutar da kai ba. Abu ɗaya kawai nake ji maka tsoro shi ne riƙon alƙawari. Ga shi yanzu tun kafin a yi nisa har ka fara karyawa. Kai gaskiya sha'aninku na bil'adama na ban mamaki. Sam-sam ba ku ɗauki alƙawari a bakin komai ba. Ta yi shiru tana girgiza kai. Nuruddini tun da nake ban taɓa ganin abin da nake ƙauna kamar ka ba, amma ba don haka ba, da tuni an manta da an taɓa halittar ka. To sai dai ni mai ƙaunar ka ce, kuma na ɗauki alƙawarin ban yi maka komai. To amma duk da haka, ina son ka faɗa min dalilin da ya sa ka ba ta zobe na. Nuruddini ya matsa kusa da ita ya zauna a bakin gadon ya ce, ki yi haƙuri Amal. Abin da nake so ki gane shi ne, Badawiya ta daɗe tana so na, ta daɗe tana wahala a kaina tun muna yara. Kasancewar iyayenta sun fi nawa iyayen ƙarfi, kullum so nake na samu hanyar da zan saka mata da abin da ya fi komai soyuwa a gare ni. To ni a gurina zobenki shi ya fi komai, don haka na ba ta shi, don ita ma ta amfana. Amal ta girgiza kai cikin takaici ta ce, wato kenan kana nufin ka faɗa min akwai wacce ta fi ni a gurinka ko? To bari mu kawo ƙarshen abin. Idan ka san ba za ka riƙe alƙawari ba gara mu rabu kawai. Sai na tafi na bar ka a matsayinka na da. Ka ga sai masoyiyar taka ta ci gaba da taimaka maka kamar yadda ta saba. Abin da ya kamata Nuruddini ya yi kenan ya ce mata i, ta tafi ta bar shi, kamar yadda yake a da. Amma sai haɗamammiyar zuciyarsa ta fi ƙarfin tunaninsa, don a ganinsa ba ƙaramar masifa ba ce ya tashi gobe da safe ya lalubi aljihunsa ya ji babu komai. Tuni dai daman har abokansa sun fara ba shi girma na musamman saboda irin bushashar da yake ta yi musu daga safe kawai zuwa yamma. Haka nan ya fara tunanin abubuwan da zai shirya na idan ya koma rayuwa, idan ya koma gida. Ya ayyana a ransa, wai zai gina gida ya ayyana a ransa zai gina musu ƙaton gida shi da Badawiyya, mai ɗauke da ɗakunan alfarma 12, mai farfajiya ma'abociyar furanni masu ƙamshi. Zai sayo motocin hawa guda 19, idan an kwana biyu kuma ya sayi jirgin sama ɗan ƙarami, wanda za su ke tashi zuwa sararin samaniya shi da masoyiyarsa Badawiyya. Uhum, ya faɗi a ransa, wa zai so ya tashi sama da Amal, ta je ta rikice jirgin ya fashe da su, tab! Sai ga shi kuma duk da wannan dogon buri da ke ransa, to masu saurare.